Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin shu'umar aljana da su sarauniyar Lasmirat, sai Lasmirat da Yaslir suka wanzu suna kai wa aljanar sara da suka cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta. Duk sa'ad da makamansu suka sauka a jikin aljanar, sai ka ji sun ba da ƙara ƙal tamkar ƙarfe suka sara. In ban da Lasmirat da Yaslir suna cikin kariyar tsafi, da tuni sun hallaka. Idan aljanar ta kai wa Yaslir da Lasmirat hari da hannayenta, idan suka goce, duk abin da hannunta ya sauka a kai, sai dai ka ga ya tarwatse, idan kuwa a ƙasa ne sai ya haddasa wani rami mai zurfin gaske. Take dakaru da dawakansu za su afka cikinsa suna ihu da kururuwan neman taimako. Nan fa waje ya cika da ihun mazaje, mata da yara da matasa. Karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne, jini da ƙasa suka cakuɗe, ƙura ta tarnuƙe sararin samaniya. Lokacin da aka shafe daƙiƙa 260 ana wannan baƙin gumurzu, sai zamana cewa aljanar ta samu nasarar hallaka dakaru fiye da 6,000. Amma ba ta samu nasarar ko da laƙutar jikin su Lasmirat ba. Sai ta cika da matuƙar mamaki kuma ta fusata ainun. Abin da ya bata mamaki shine ya aka yi sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir suka kasance masu tsananin zafin nama. Tabbas yau ta haɗu da takadiran jarumai. Hakika rashin wannan nasara ƙasƙanta darajarta ne da kimarta. Ko da ta zo nan a tunaninta, sai kawai ta canja salon faɗan. Ya zamana cewa tana haɗawa da kai bugu da naushi hannu da ƙafa. Ai kuwa a nan take labari ya sha bamban, domin a halin yanzu da ƙyar su Yaslir ke iya mayar da martani. Idan ta daki gini ya tarwatse, sai ka ga duwatsun sun yi wa su Lasmirat lugudan duka. Sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 100 da ɗoriya ana wannan fafatawa. Ana cikin wannan yaƙi ne aljanar ta kai wa sarauniya Lasmirat da Yaslir wawan naushi da nufin ta yi musu farat ɗaya. Amma kafin hannunta ya kai gare su, sai suka daka tsalle a sama tamkar an harbo su daga cikin baka suka bar kan dawakansu. Sai gashi hannun ya sauka a kan dawakan sun tarwatse tamkar an tatsile tumatir. A daidai wannan lokaci ne Yaslir da Lasmirat suka sauka a kan aljanar bisa tsakiyar kanta, suka shiga kafta mata sara babu sassauci. Nan fa ya zamana sun rikita aljanar, ya zamana cewa ta daina kai wa dakaru hari, sai dai ƙoƙarinta ta ga ta jefo su Yaslir daga kanta. Ana cikin wani hali ne aljanar ta samu nasarar danƙo su Yaslir da hannunta ta matse su, nan take suka sume sakamakon maƙurewar. Ashe ta samu nasarar karya ɗan yatsan Yaslir. Lasmirat kuma ta samu gocewar ƙashi a hannunta. Ko da samun wannan gagarumar nasara, sai aljanar ta bushe da shu'umar dariya. Sai da ta yi dariya ta ishe ta, sannan ta tsuke bakinta. Kawai sai ta juya ta nufi ƙofar fita daga birnin, tana mai koɗa kanta gami da yi wa kanta kirari, tana mai cewa, sai ni gawurtacciya uwar hatsabibai, guguwar yaƙi nake mai share mayaƙa. Annoba ɗari nake, duk wanda ya kusance ni zai baƙunci barzahu. Ni ne gagararriya uwar gagararru. Haka ta ci gaba da yi wa kanta kirari tana tafiya a cikin birnin. Duk sa'ad da ta ajiye ƙafarta ɗaya, sai dai kaga ƙasa tana girgiza tamkar za ta tsage abin da ke samanta ya faɗa cikinta. Ko da sauran dakarun suka ga abin da ya faru, sai suka dinga ɗame kwari da bakansu suna harbin aljanar. Duk tsananin yawan kibbansu sai ya zama a banza, domin ko gizo ba ta yi ba. Sai dai ma kaga ta sanya hannunta ɗaya tana karkaɗa kibiyoyin kamar tana kaɗa ganyayyakin bishiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji aljanar ta kurma wani wawan ihu kuma ta faɗi ƙasa tim. Ta sake su sarauniya Lasmirat suka faɗo ƙasa babu alamar rai a tare da su. Kuma aka ga aljanar ta ɗaga hannayenta sama tana mai roƙon gafara. Al'amarin da ya matuƙar ba wa dakarun mamaki kenan, suka rugo zuwa wajen domin su ga abin da ke wakana. Suna isowa sai suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya. Ai kuwa sai suka arba da wata kyakkyawar budurwa.
Budurwar ta kasance doguwa mai matsakaicin kaurin jiki. Cikinta a shafe yake tamkar ba ta cin komai, kuma a tsoke yake daga ƙasa. Ƙugunta mai faɗi ne ya yi tudu sosai. Gashin kanta mai tsawo ne ya zuba har zuwa kan kafaɗunta, kuma baƙi ne siɗik tamkar gilashi. A jikinta tana sanye da tufafi irin na mutanen birnin Sin. Kanta ɗaure da baƙin rawani, idanunta kaɗai ake gani. A sannan ne dakarun suka fahimci cewa wannan baƙuwar budurwar ce ta ceci rayuwar su Sarauniya Lasmirat. Baƙuwar budurwar ta nuna aljana da ɗan yatsanta na hagu, take aljanar ta ƙame tamkar gunki, komai na jikinta ya daina motsi. Faruwar hakan ke da wuya sai budurwar ta taka da ƙafafuwanta zuwa inda su Yaslir ke kwance. Kawai sai ta buɗe bakinta ta karanto waɗansu kalamai da ita kaɗai ta san me take faɗa. Tana gama rufe bakinta sai aka ga Sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir sun miƙe tsaye zumbur tamkar babu wani abu da ya same su. Kafin wani daga cikinsu ya ce uffan. Budurwar ta sake nuna aljanar a karo na biyu da ɗan yatsanta. Take ruhin aljanar ya dawo jikinta, komai nata yana yin motsi. To masu sauraro, ina fatan za ku yi haƙuri da jin karatun a haka, domin ina mura ne. Wannan ne dalilin da ya sa ma kuka ji kwana biyu ban kawo muku littafi ba. Amma da yanzu alhamdulillahi na ji muran da sauƙi, saboda haka za mu ci gaba. Ina fatan za ku yi mana uzuri, sannan kuma za ku yi haƙuri da jin karatun a haka. Budurwar ta buɗe baki cikin wata irin zazzaƙar murya tamkar ana busa sarewa ta ce, "Ya ke wannan azzaluma, ki sani cewa na yarda zan bar ki lafiya ki ci gaba da rayuwa, amma bisa sharaɗin cewa za ki daina zaluntar al'umma." Cikin ladabi da ƙanƙan da kai aljanar ta ce, muryarta na rawa saboda tsoro, "Na amince ya shugabata, na ɗaukar miki alƙawarin cewa ba zan ƙara cutar da wata halitta ba har abada." Ko da jin wannan batu sai budurwar ta yi wa aljanar nuni da ta tafi. Cikin hanzari aljanar ta miƙe tsaye ta buɗe manyan fuka-fukanta ta tashi zuwa sararin samaniya tana mai keta gajimare. Cikin tsananin gudu ta kece sa'a ta ɓace. Nan fa gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka cika da matuƙar mamaki mara misaltuwa. Abu na farko da ya ba su mamaki shine yadda ta ceto rayuwar su Sarauniya Lasmirat kuma suka warke sumul. Abin da ya fi ba su mamaki kuma ya ɗaure musu kai shine yadda baƙuwar budurwar take sarrafa aljanar tamkar tana juya waina a tanda. A ɓangaren Sarauniya Lasmirat kuwa mamaki ne ya cika zuciyarta ta kasa cewa uffan. Yaslir kuwa ya fi kowa mamaki domin ko a mafarki bai taɓa ganin ‘ya mace mai baiwar sarrafa irin waɗannan aljanu ba. Kawai sai ya ƙura wa budurwar idanu yana nazarinta. Duk da kasancewar fuskar budurwar na rufe da rawani, amma idanunta kaɗai Yaslir ya kalla ya fahimci cewa ta ninka Sarauniya Lasmirat a kyawun sura. Lasmirat da Yaslir da jarumi El Najib suka taka da ƙafafuwansu zuwa inda budurwar take tsaye. Suka rusuna da kawunansu ƙasa domin girmamawa a gare ta. Sannan Lasmirat ta dube ta cikin murmushi mai taushi ta ce, "Ya ke wannan basadaukiya mace mai kamar maza, shin menene labarinki? Menene kuma dalilin da ya sanya kika ceci rayuwarmu ni da jama'ar birni na?" Ko da jin wannan tambayoyi sai budurwar ta yi shiru tana mai nazari. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi Yaslir da Lasmirat ta ce cikin tattausar murya, "Da farko dai sunana Sunaila, na fito ne daga cikin wata nahiya da ake yi wa laƙabi da Haurul Zamras. Abin da ya baro ni daga birninmu shine domin na sadu da waɗansu irin mutane da ake yi wa laƙabi da Musulmi. Babban burina shine na sadu da su kuma na karɓi addininsu domin na samu nasarar ɗaukar fansa akan azzalumin sarkin da ya rusa mini farin cikin rayuwata. Wannan nasara da kuka ga na samu, na sarrafa wannan aljani ba tsafi ba ne, kawai ina neman taimakon Ubangijin ma'abota addinin Musulunci ne." Sa'ad da jaruma Sunaila ta zo nan a bayaninta sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.